من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 6 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 8 ga watan uku, miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ahalari, muna magana akan abin da ya shafi sallah. Za mu tashi inda kuma malai yake cewa wala tusalli nafilati wala tusalli nafilatan ba'da salati subuhi. Malai ce bai halatta a yi sallar nafila bayan sallar asbahi. Bai halatta a yi sallar nafila ba'da salati subuhi, bayan sallar asbahi, ilar tifa'i shamsi. Malai ce har zuwa lokacin da rana za ta take, lokacin da rana za ta ɗago. Da haka bai halatta kai sallan nafila ba bayan kai sallar asbahi har zuwa lokacin da rana za ta fito daga gabas. Duk wani lokacin an hana ka. Wa ba da salatil asri, an hana musannan mai sallar nafila bayan sallar la'asar ila salatil maghribi. Malici har zuwa sallar magriba. Daga lokacin da muka yi sallar la'asar, to a bayan nan duk wanda ya yi la'asar shi, to a bayan la'asar din an hana shi yin sallar nafila har sai ya yi sallar magariba, ko sai har rana ta faɗi lokacin magariba ya shiga, to yana dama kafin ya sallar magariba ma yana dama ya sallar nafila. Wa ba tulu'il fajri, malaci hakan nan an hana yin sallar nafila bayan fitowar alfijir, illa alwurid na'ima anhu, sai dai ga wanda ya saba yin wasu salloli na musamman da yake yi kamar wuturi, to kuma sai ya makara bai tashi yayi wuturin ba har alfijir ya fito, to yanzu an bashi dama ya biya wannan wuturin a bayan alfijir. Wa inda julusi imamil jum'ati alal minbari, da kuma lokacin da limamin juma'a ya zo ya zauna akan minbari, to an hana yin sallar nafila a wannan lokacin. In dai limamin sallar juma'a ya zo ya zauna akan mimbarinsa, yau mutane assalamu alaikum, za a kira sallah, a sake kiran sallah, to an hana ka kai sallar nafila a wannan lokacin. Wa ba'dal jum'ati, hakan nan an hana yin sallar nafila bayan sallar juma'a hatta ya khuruja min al-masjidi, har sai ka fita a masallaci, daga nan sai kai sallar nafila. Wannan shine abin da mai Ahalari ya faɗa. Wannan nafilfi da malam yayi magana akan an hana yin su a wayannan lokuta, akwai nafilfilin da a musulunce haramun ne yin su a wannan lokacin. Akwai nafilfilin da a wayannan lokutan da malam ya lissafa yin nafila a wannan lokacin haramun ne. Idan muka ce yin nafila a wayannan lokutan haramun ne, shine wanda yayi nafila a wannan lokacin to ya saba wa Allah. Sannan kuma bayan saba wa Allah da ma yana da zunubin saba wa Allah. Mun gane? Akwai nafilfilin da kuma idan ka yi su a wannan lokutan da aka hana din, ka aikata makaruhi. Kenan ka yi abin da ba a so, amma ba za a baka zunubi akan yin wannan nafila a wani lokutan ba. Mu gane bambancin. Wani lokuta guda da malai lissafa, bayan sallan asubahi har sai rana ta fito, bayan la'asar har sai rana ta faɗi, bayan alfijir lokacin limami ya zauna akan mimbarinsa, wanda kuma bayan sallar juma'a, lokuta guda biyar ɗin nan. Akwai lokutan da yin sallar nafila a wayannan lokutan haramun ne. Idan kai bayan saba Allah da kai, za a baka zunubi. Mun gano nan? Akwai wanda su kuma yin nafila a wannan lokacin makaruhi ne. Abin da ake ce makaruhi shine kaya abin da ba a so.
Amma bai kai har ga a ce za a baka zunubi dan kayi ba. Mun gane nasar? Bai kai har ga ce za a baka zunubi ba dan kayi. Misali, bari mu ba mu a cikin sallah. Idan yanzu kana sallah sai wani abu ya taso wadda kana da buƙatar kana sallah ka je ka buɗe ƙofa. Kana sallah sai wani zo ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙofar kuma dama tana ɓangaren alƙiblarka. To sai ka tattaka sai ka je ka buɗe masa ƙofa. Yanzu a nan kaga ai sallar ka bata ɓaci ba. Amma ka aikata abin da ba a so a cikin sallah, amma ba za a baka zunubi ba. Amma ka aikata abin da ba a so a cikin sallah. Mun gano Hausar? Ka aikata abin da ba a so, amma ba za a baka zunubi ba saboda makaruhi kai. Amma yanzu sai kai wani abin da misali a cikin sallah sai kai magana. Kaga yin magana da kai yanzu ka aikata haramun, sallan ma tana iya ɓaci kuma za a baka zunubi. Muna ganewa? To shi makaruhi ba a baka zunubi dan kayi shi, kai abin da dai ba a so hakan nan. Amma kuma da zaka bari da kuma yafi. Shi kuma haramun idan kayi ana baka zunubin aikata wannan laifin saboda ka ƙetare iyakar Allah. Shi haram kamar da muka faɗa a farkon littafin wa ne na makaruhi. Mun gane? Daga haramun a babin laifi a girma, daga haramun sai makaruhi. Mun gane? Yawwa, kamar da muka ce daga halali sai sunna. Dan haka ko muka ce daga wajibi kai sai sunna. Da haka wa'annan lokutan malamai suka ce ita nafila bayan sallan asbahi da annabi ya hana, daga yin sallan asbahinka har zuwa lokacin da rana za ta fito, yin nafila a wannan tsakanin hanin da annabi yayi ba na haramci ba ne, na kyama ne. Kun fahimce ni? Hanin da annabi yayi na kyama ne ba na haramci ba. Dalili, akwai ran da annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallar asbahi, kawai sai ga wani sahabi ya tashi yana nafila raka'a biyu. Manzala sai ya ce a subhi arba'an. Manzala sai ya ce sallan asbahin raka'a huɗu ce? Sallan asbahin raka'a huɗu ce? Yanzu wannan me manzala nuna masa? Abin da yayi ba daidai ba ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam inda haram ne, manzala ce kai ka bari, ka daina, ka aikata ba kyau. Manzala ba zai bari ba sai ya masa fada akai. Manzala kawai tambaye shi, ah, sallah asbahin raka'a huɗu ce? Kaga yanzu annabi ya nuna dai abin ba a so ba kai. Amma annabi bai ce sallar ba ta yi ba, ko bai ce ya rusa ba, ko bai ce ya aikata wani laifi a cikin musulunci ba. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah asbahi, sai wani sahabi ya tashi yayi nafila raka'a biyu. Hadisi ne hasan. Annabi sai ya kira shi ya ce wannan kuma wasu salloli ne kana yi? Sai ce la ya manzo Allah, rak'atai fajr na saba yi ne kafin sallar asbahi, ban samu na yi ba, shine da na yi sallar asbahi sai yanzu na yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Shirun annabi kuma yana nuna babu laifi ne an yi. Kaga kene yanzu a bayan sallar asbahi an yi me? An yi nafila. Tunda an yi nafila manzo Allah bai faɗa ba, bai hana ba, ka iya cewa hanin da annabi yayi na cewa kada a yin yana nuna hani na kyama, kenan hani na karhanci ba na haramci ba. Mun ji wannan? Sannan kuma ita ma sallar nafila zuwa lokacin bayan sallar asbahi, zuwa lokacin da rana take fitowa ita kuma. An gane lokacin da idan aka yi sallar asbahi gari ya waye rana ta fito ai. Ita wannan lokacin da rana take fitowa ta yi ja har zuwa lokacin da za ta sake ta yi fara, wannan lokacin shi kuma ka yi nafila shi kuma haramun ne. Mun gane bambancin? Na farko muka ce daga lokacin da kai sallar asbahi har kamun rana ta fara fitowa makaruhi ne, abin kyama ne. Baka tashi yin nafila ba sai da rana ta fara fitowa, ta dago an fara ganin ta, tana dagowa tana jaji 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 jaja har ta gama fitowa gaba ɗaya ƙwallon ta jajazir, har lokacin da ta fara yin haske, ta fara ta yi haske gaba ɗaya. Wannan lokacin da ka fara yin nafila daga farkon fitowar ta har zuwa lokacin da za ta yi haske gaba ɗaya, a wannan lokacin yin nafilan ka haramun ne. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yin sallah a wannan, annabi kar ku yi sallah a wannan lokacin, saboda tana fitowa ne tsakanin ƙahon shiɗan guda biyu, tsakanin ƙahon shiɗan guda biyu. Masu bautan shiɗan da masu bautan rana a lokacin suke mata bauta, da haka ku kada ku bauta wa Allah. Wannan kausasa harshe da manzon Allah ya nuna kenan hanin haramun ne. Mun ji wannan?
Kenan sai mu ce lokacin da take fitowa, lokacin da rana take fitowa kai nafila haramun ne. Lokacin da aka yi sallan asbahi rana bata fara fitowa ba makaruhi ne. Sannan yin nafila bayan rana ta fito hatta kai tsawon inuwan mashi, inuwarta har ya kai tsawon inuwan mashi, shi ma kuma makaruhi ne. Idan yanzu aka ajiye mashi, kenan ka ce kuma kafa sanda, lokacin da rana take fito ta fito, kaga kula za ta ba wannan sandan haske ai. Wannan sandan za ta ba da inuwa a ƙasa, haka ne? Za da inuwa a ƙasa. Amma lokacin da ranar ta fara fitowa, inuwan mashin, inuwar da ita wanda shi wannan karan za mu muke ba da misali ko mashin yake bayarwa, in ga kula inuwar zama tana da tsawo, ta fi tsayin mashin ai, saboda ranar yanzu take hasko shi ai, da haka inuwa za ta yi tsayi ne ai. Lokacin da rana take ƙara ɗagowa, inuwa tana yiwa jikin mashin, rana tana ƙara ɗagowa yana yiwa jikin mashin. To a wannan lokacin yanzu, lokacin da rana inuwa take yiwa baya, take zuwa jikin mashin, a farko lokacin da rana take fitowa, inuwar mashin ta fi tsayin mashin. Ku fahimce ni, inuwar mashin ta fi tsayin mashin. Lokacin da ruwa da rana tana ƙara ɗagowa, kenan inuwar tana yiwa jikin mashin ne ai ko? Rana tana ƙara ɗagowa, inuwar tana yiwa jikin mashin, har za a zo a kai lokacin da tsawon inuwar a shimfiɗa a ƙasa da tsawon mashin a tsaye sun yi daidai. Malaki cewa to ita ma sallah a wannan lokacin makaruhi ne. Wato abin da nake so a gane shine abu ne mai sauƙi fa. Opposite na sallar la'asar ne ɗazu. Muƙaddara waye mai pencil, ban pencil ɗin nan. Muƙaddara yanzu wannan pencil ɗin. Kun gan shi ba? Kowa yana kallon wannan pencil ɗin? Kowa yana kallon shi? Ai ga inuwa ya bayar a jikin littafi na saboda wannan kyamarar. Kun kula? Ga inuwa ya bayar ba? Lokacin da yanzu idan misali wannan yanzu kyamarar nan haskenta a ƙasa yake. In ga kula inuwar da zai ba wa yanzu wannan fensirin, ai zai zama tsawon inuwar ya fi tsayin fensirin a ƙasa ai. Yanzu ga inuwar fensirin ma yan kula ga sha ta zo jikina ai. Yanzu inuwar wani fensirin ai ya fi tsawon inuwarsa ya fi tsayin fensirin ai. Wani lokacin da rana take fitowa, rana tana tashi, tana tashi, inuwar za ta na me? Raguwa, za ta na raguwa ba? Za a zo wani mataki da tsawon fensirin haka, idan na sa hannu a ƙasa zama da tsawon fensirin da tsawon inuwarsa ya zama daidai. Kun yadda? To wannan lokacin malam ya ce shi an hana sallah, shi ma hana sallar abin kyama ne. Mun kula? Abin da yake nufi shine ranan a lokacin da ta fara yin haske, za ta yi haske, ba za ka ga jaji-jaji a jikinta ba. Za ka kai a idonka ta yi haske, amma lokacin ba a so ka yi sallah saboda ranar ko da idon kai ba ka ganin haske ba ta gama kubutuwa gaba ɗaya ba, dan kai a idonka ne ba ka ganin hasken, ba ka ganin jan, amma akwai guntun jan a jikinta, kai ne ba za ka yi kallon ta sosai ba za ka ga jan ba. Yanzu misali, idan rana tana fitowa, in kana hango za ka na ganin jan ba, za ka na iya kallon ta a lokacin take ja ɗin, amma daga lokacin da ta yi haske kai saka kalle ta ka ƙura mata ido, ba za ka iya ba ai. To lokacin da ka daina ganin jan, kai a idonka ne babu jan, amma akwai guntun a jikinta kamin ya batta duka. To yasa aka ce ka ba da tazaran wannan lokacin dan ya zama jan kana da yaƙinin jan ya gama fita gaba ɗaya a jikinta, ko da kai ba ka gani a ido. Kun yadda? Kun gane karatun? To wannan shi ma a wannan lokacin makruhi ne. Sannan akwai kuma lokacin da ba a sallar nafila, lokacin da rana ta yi jajazir bayan sallar la'asar, bayan sallar la'asar rana ta yi jajazir za ta faɗi, sai ka ɗauko jajazir namu na ɗazu a lokacin take fitowa, muka ce me? Lokacin ta yi ja tana fitowa, muka ce me matsayin sallar nafila a lokacin? Haram. To sai ka ce in ta yi ja za ta faɗi, shi ma haram, daidai. Lokacin da to bayan la'asar kuma, bayan sallar la'asar, ɗazu muka ce bayan sallan asuba kafin ta fara fitowa muka ce yin sallar nafila lokacin me? Makaruhi. To sai ka ce daga bayan la'asar har zuwa lokacin da rana kuma kamun ta fara ja, shi ma sai mu ce me? Makaruhi. Me yasa? Saboda hadisin Asma'u, Annabi sallallahu alaihi abin nan Asma, hadisin Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya sallar la'asar a masallaci ya zo gidana sai yayi sallar nafila. Kowane bayan la'asar, hadisi na cikin Muhalla, al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm. Duk lokacin da manzo Allah ya sallar la'asar a masallaci ya zo gidana ni sai yayi sallar nafila bayan la'asar. Ta tambayi manzo Allah, Annabi kuma gashi ka hana sallah bayan la'asar, kace la salata ba'da salati subhi hatta tulu ash-shams, babu sallah bayan sallah asubahi har sai rana ta fito, sannan babu sallah a bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Gashi ka hana kuma gashi kana yi. Manzo Allah ya ce to abin da ya faru shine akwai wasu mutane ne baki da na yi daga wani gari, sun kawo min ziyara bayan sallan azahar, sai suka riƙe ni muna tattaunawa akan za su shiga musulunci har muka yi sallar la'asar da su. Nafilar da nake yi bayan sallan azahar na rawatib sai ban samu na yi ba, to sai na biya ta a bayan la'asar. Annabi kuma ƙa'ida shine in ya fara ibada baya dinawa. To shi sa manzo Allah ya ce sai kawai na ci gaba. Kenan na bayan azahar din yana yi, na la'asar tun da ya fara ba zai na ba ita ma sai ya ci gaba. Inda hanin da ya na haramci ne ba zai haramta ba kuma yi ba. Kenan hanin da ya na me? Na makaruhi, na kyama ne. An gane? Kenan nafila bayan la'asar babin nan makaruhi ne ba haramun ba. Sannan bayan sallar asbahi, bayan alfijir ya fito kai, bayan alfijir ya riga ya fito, Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idarsa in ya gama qiyamul layl ɗinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingida, zai kishingida a gefensa na dama. Shi mazaunin zuciya yana shi sa in kana so ka ji heartbeat ɗinka a hagu zaka ɗaura hannunka yi, zaka ji gab gab gab. Kun kula? Bayan na ina ke jin beat kuma? A ina ke gane beat bayan a ƙirji? A ina ke gane mutum yana da rai bayan zuciya? Yawwa jayyid, a nan akwai ɗaya. Sai ina kuma? A ina? Akwai a nan, barakallahu fik. Sai a ina kuma? Akwai wani wanda sai na lungu, amma duk wanda ya kuskure ya gaya mun. A ina?
Idan an duba su za ka ji haske haka, sai nan ya fi in mutum yana da
Eh, barakallahu fik. Ana duba a ido. Sai ina kuma? Akwai wani waje da yana lungu, wani ana gane mutuwa ne ƙwarai, ana gane mutuwa da ido. Eh, akwai cinya, akwai major vein a nan wadda ake dialysis ta wajen, ita ma tana da pulse. Sai wani akwai wanda yake lungu. Eh, akwai ta da take lungu kuma kowa ya san da ita ba. Yawwa, barakallahu fik Malam Isa, da yake malamin basic science. Na san sirrin ai. In ka ɗora hannunka a nan, eh, zaka dinga jin bil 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 bil, an gane? Eh fa, in dai har da rai, ko da wayannan sun daina responding, na sauran hannu na ina sun daina responding, in dai jini yana zuwa ƙwaƙwalwa, in dai akwai movement na jini zuwa ƙwaƙwalwa, nan dole sai ya ansa. Eh, dole zai ansa. In dai har jini yana zuwa ƙwaƙwalwa to akwai sauran rai. Duk dogon suma da mutum zai a ce an gwada nan baya motsi, an gwada ina baya motsi, in dai har zuciya tana ba da jini zuwa zuciya akwai sauran rai, to wannan jijiyar sai ta yi aiki. To da haka bayan sallar, to Annabi idan zai kwanta bacci, in dai yana so yi bacci a farkon dare, ya dan yi bacci sosai, to sai ya kwanta ta gefen sa na hagu, to wannan bacci zai masa nauyi dan zuciya za ta samu kokonta ta shiga ta kwanta ita ma, da haka baccin ka zai yi nauyi. Amma idan manzo Allah ya gama qiyamul layl tab asbahi, yayi wutirin sa, to yana jiran alfijir ya fito ne ya tafi yayi shafai da yayi rakatai alfajiri ya tafi masallaci. Manzo Allah sai ya kwanta a gefen sa na dama, sai ya haka da hannunsa, sai ya kwanta ta haka akan hannunsa. A nan ita zuciya ba ta da makwanci a gefen dama, tana da makwanci a gefen hagu ne. Da haka za ta dinga jan kanta cewa ta koma inda za ta samu ƙoƙonta don ta kwanta ta yi bacci. Kai kuma ka kwanta ta nan, da haka sai ka ji baccin ya ƙi maka daɗi. Shine za ka na ji wani lokaci kai ba bacci kake ba, kai ba idan ka biyu ba, kai dai ga kanan dai kana baina zalika qawama, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, kai ka zama muzabzabi na baina zalika. Kai zaka ji dai gashi kaman kana bacci kuma kaman ba bacci kake ba. Ai na faruwa da yawa ai. Wani lokaci za ka kwana haka. Eh, to Annabi idan yayi wannan duk dan motsi kaɗan zaka ji ka buɗe ido. Da abin da yake faruwa a jikinka zaka na ji, da abin da ya faruwa kusa da kai zaka na ji. To manzo Allah yakan dan wannan kishingida a gefen daman. Ya dan kishingida, idan Bilal ya zo ya kira as-salatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ya yi rak'atayil fajr, sai ya fita masallaci. Kaga kenan daga wuturin manzon Allah kafin alfajir ya fito, babu wata sallah da yake yi sai rak'atayil fajr bayan alfajir ya fito. To wannan abin da yasa malam nan ma inda ya ce ba a sallan nafila a bayan fitowar alfajir, ya ce sai ratibi. Akwai lokacin da aka samu su ruwaye daga Nana Aisha ta nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi nafila a bayan alfijir ya fito, yayi nafila raka'a huɗu. Imam Shaukani ya kawo shi a cikin Al-Awdar Kitabus Salah, ya kawo yayi nafila raka'a huɗu. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai raka'atayil fajr ne, raka'a nawa ne? Biyu ne yayi. To da wannan sai malamai suke cewa, har ma Shaukani yake cewa, to tunda Annabi yayi huɗu, yana nuna mai yuwa akwai wasu raka'o'in da yake so ya so ya adadin su a qiyamul lailin sa, Annabi bai samu yayi ba, yaga alfijir ya kusa fito mai, kuma lokaci zai ƙure mai. In ya ce zai yi wa'annan nafifin da ya saba yin 11, ya saba yin 13. Kun fahimce ni? Idan ya ce zai yi 11 ko 13 din, alfijir zai fito masa, bai yi ba. In ya ce zai gama wa'annan, to ba zai samu daman yin wuturi ba. Ku fahimta? Misali, muƙaddara cewa yanzu alfijir zai fito ƙarfe 5:25. Yanzu sai manzon Allah ya yi raka'a takwas, sai misali ka ankara, sai annabi an karo cewa bai wuce yanzu kaga bai wuce minti 5 ya rage ba alfijir fito. Kuma babu sallah mafi tsada sama da wutiri a ƙarshen dare a babin nafila. Mun gane? Kaga yanzu annabi ba zai yi har ya ce zai yi wutirinsa kuma yi wannan raka'a biyun da ya rage masa abin da ya saba ba. Yanzu kaga yayi takwas, saura biyu zama 10 ba, yayi wutir ɗaya zama nawa? 11 ba. To yanzu yayi takwas, sai ya ga abin da ya rage masa, in zai yi raka'a biyun nan to ba zai samu yi wuturi ba. Kun gane karatun? In kuma zai yi wuturi kenan sai ya haƙura da nawa? Da biyun. Kuna ganewa kuwa? Musa, ana ganewa? Yawwa, in zai yi wuturi sai ya haƙura da biyun qiyamul layl. In zai yi biyun qiyamul layl sai ya haƙura da wuturi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan sai yayi wannan wutirin nashi, tunda ita falala a wannan lokacin. Ai qiyamul layl ba sharɗi ba ne sai kai wa'annan adadin da ka saba. To sai bayan alfijir ya fito yayi wutirin sa, kawai alfijir ya fito. Kafin ya raka ta yi alfajir ya fita masallaci, sai yayi wa'annan biyun da suka biyo shi, da suka biyo da bashin su ya biyo sa a qiyamul layl, yayi su, sannan sai yayi rak'atay alfajir, sannan ya fita masallaci. Tunda an samu yayi kenan, kaga ce wanda yayi babu sallar nafila bayan fitowan alfajir sai dai rak'atay alfajiri, kenan hanin da yayi na kyama ne ba na haramci, tunda gashi yayi wasu nafilfili bayan rak'atay alfajiri a bayan alfajir ya fito. Mun ji wannan? Mun ji wannan? To kenan nafila a wannan nafila a bayan fitowan alfajir, kamun ba ka bayan rak'atay alfajiri, kamun kai sallar asbahi, kenan duk wata nafila bayan rak'atay alfajir yin ta makaruhi ne ba haramun ba. Kuma sannan idan ka makara a wuturinka, ka saba yin wuturi, sai ka makara a wuturinka, farka wanda kai kawai sai kaga alfajir ya fito, amma sai dai kana da lokaci yalwatacce da zaka iya ka biya wuturinka, zaka iya kai rakatai alfajir ɗinka duka ba shiga sallah asubahi ba, kana da dama ka biya. Kana da dama ka biya a wani lokacin, kana da dama kuma ka bari sai rana ta fito ka biya, kana da dama kuma ka bari ba eh rana ta fito ka biya, amma za ka ƙara raka'a ɗaya ya koma shafa'i. To kenan ita ma nafila a wani lokacin ya zama mai kenan, ta zama to makaruhi ba haramun ba. Mun ji wannan? To shikenan. Sannan idan limami ya zo na akan mimbari ba su kai nafila, shi ma hanin limami ya zo na akan mimbari, shi ma hanin na karhanci ne ba na haramci ba ne. Saboda me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin shi Ghatif, ya taɓa zuwa annabi na kuduba, Salikul Ghatfani sunan shi, Salikul Ghatfani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, kai Salik, a sallaita tahiyatul masjid, kai sallan tahiyatul masjid? Ya ce a'a ya manzon Allah. Annabi sai ya ce qum warka rak'atayn wa tajawwaz fihima, tashi kai nafila raka'a biyu amma ka takaita su. Kaga yanzu hanin da annabi ya ce idan limami yana minbari ba yana khutba ba a sallah kenan kyama ne ba haramun ba. Ko? Tun da gashi manzo Allah ya ce wani tashi ya sallah. Har manzo Allah ya ce duk wanda ya zo masallaci ya samu limami yana minbari yana khutba bai yi sallah ba, bai yi tahiyatul masjid ba, annabi ya ce ya tahiyatul masjid ɗinsa sannan amma ya takaita, ya yi sauri sauri haka ya takaita. Har ma malamai suna cewa kamar sai da ga cikin fiqh sunna yana cewa kana dama kai fatiha fatiha kawai. Zaka dan shaf shaf hakan nan ka dan tasbihin ka kai subhana rabbil ala guda ɗaya a sujada, kai subhana rabbil azim guda ɗaya a ruku'i, ya halatta ka dan takaita idan ka saurari kuɗi ba sosai. Muna ganewa? Yawwa. Da haka shi ma ba haram ba ne. Har sahabbai sukan yi sallolin su har limami ya zo ya hau kan mimbari, in ya hau mimbari sannan sai ya zauna. Hakan nan kana da dama ka yi limami ya zo kan mimbari ya zauna, ana kiran sallah kana ansawa, in kana da buƙatar magana za ka yi magana da wani. Zaman limami akan mimbari bai haramta yin magana ba tukunna. Wanda shi magana Ibn Shihab cewa zaman limami yana haramta sallah ne ba magana ba. Fara maganar limami yana haramta magana ne ba haramta sallah ba. An gane me na faɗa? Me na ce?
Yana hana sallah ba hana magana ba. In ya fara magana kuma yana hana magana ne ba sallah.
Yawwa, ya fahimci abin haka ne ci.
A lokacin da mun je masallacin Alamin da Kafi. To sai mutane suna sallah lokacin sallar magariba.
Eh.
Suna ta suna biya da
Bayan an kira sallah ba?
Eh, bayan lokacin kamar
To ai shine karatun kai shi mana. Muna kan karatun ai yanzu. Shi karatun muna kan yi yanzu. Shi muke kan yi ma. Eh, za ka mita ma abin da wani ya faɗa? Tunda ni zan ma naka karatun. Ni ma ka bin nawa karatun. Zaman limami a mimbari me yake hanawa?
Yana hana sallah.
Ba baya hana? A'a. Zaman limami akan mimbari me yake hanawa? Magana. Baya hana?
Baya hana sallah.
Fara maganar limami ba yana hana me?
Magana.
Yana hana magana, baya hana sallah. Kar ka rikici kawai. Kawai ka riƙe na biyun. In limami ya fara kuɗuba annabi ya hana magana. Yace duk wanda ya magana ya lagau ba. To ya hana magana amma bai hana sallah ba. Shi yasa annabi yana kuɗuban ma ya ce wani tashi sallah ai. Kawai ka riƙe nan. To sai ka juya abin kawai. Kenan zaman limami shi kuma kenan ya hana me? Ya hana sallah amma bai hana ka yin magana ba tunda kiran sallah za a yi. Da haka idan ana kiran sallah an muka nasa Allahu akbar Allahu akbar sai Allahu akbar Allahu akbar. Ni abin nan abin masallaci akwatin neman taimako ne na aka kai shi. Limami yana hayya ala sala, muna magana akan akwatin masallaci. Wannan bai shigo dan inda aka hana shi ne sai ya tashi ya fara magana. Sabbai haka suke. Annabi zai hau kan minbari, Sayyidina Umar zai hau kan minbari, sayyidina Abubakar zai hau kan minbari, suna maganar su. Suna kan maganar su amma daga annabi ya fara magana, Sayyidina Umar ya fara magana, kowa zai tsit. Da za a riƙe? Yawwa. Ana me? Ya fara kuɗuba? Abinda malamai suke faɗa shine shi ita kuɗuba so ake ka saurari ta ka fahimci saƙon da ake isar maka. Da haka idan tasbihin ka kana jin limami suka ce Allah tusabbih, wannan shine ikhtiyarin Musa al-Usaimin a cikin fiqhul ibadat. Eh, ka saurari limami hankalinka ya zama gaba ɗaya na kansa kawai. Amma idan baka jin limami, Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Al-Istizkar juz'i na 7 yake cewa idan har baka jin limami saboda nisan tsakaninka da limami, a da kaga babu speaker ai, babu microphone, kawai iya ƙarfin mutum da bakinsa ne yake magana. To sai kai kana nesan da baka jin limami, ya ce a nan ba a baka dama in dai ka san a wannan lokacin limami kuɗu ba yake yi, ba a baka dama kai magana ba, haramun ne. Amma ya halatta kai tasbihi, ya halatta kai karatun Qur'ani kai tun da baka jin limami. Amma kana jin shi yanzu ka saurari limami. Shi yasa ake cewa huɗuba ana so a yi ta da yaren da mutane suke ji gaba ɗaya yayi, ko kuma a yi da larabci, a yi da yaren da muke ji yayi. Idan ta ce huɗuba yanzu kawai sai tsaya akan mimbari, ce dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah mai kuwa mai komai, salati da aminci tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In yi ta da Hausa gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, ba aya, aya ta ma da Hausa zan yi ta, hadisi na ma da Hausa zan yi shi, kuɗuba ta yi dan saƙon ake so mutane su gane. In kuma ya so zan raba biyu, In yi da Larabci in fassara da Hausa, babu laifi. Ka fahimce ni? To sannan sai kuma maganar ka bafa. Lokacin da muka ce yanzu daga la'asar zuwa kamun rana ta fara yin ja, muka ce yin sallah a wani lokacin me? Makaruhi. Kowa ya yarda? Daga lokacin da rana ta fara yin ja har zuwa lokacin da ta faɗi, muka ce dab ta faɗi, muka sallah me a nan? Haram. To daga faɗuwanta kuma shi kuma sallah a nan kamun a kira sallan magariba shi kuma makaruhi. Ka fahimce ni? Ta faɗi kamun a kira magariba suka ce makaruhi. Me yasa? Saboda zai yi kai a ido ne yanzu, kai a ƙasa ba ka ganin ta, wanda yake kan masu zai kalle ta. Ai ku da kai da shi duka santa ɗaya kuke, kai ne ba ka ganin ta a ido, ko wani kwano ya tare maka ita. Daga lokacin da kuma aka kira sallan magariba zuwa lokacin da kuma za a tare kama sallan magariba, nan kuma a nan kuma sunna ce. In yi tambaya ko in wuce? In maimaita ko in yi tambaya? Maimaita? Amma fa yanzu na sa akwai wanda zai ban ansa ba. To sai an ka gane na magariba kawai ka juya shi da safe. Daga bayan la'asar, daga yin ka sallar la'asar zuwa kafin rana ta yi ja, me muka ce? Kowa ya gane? Daga lokacin da rana ta yi ja zuwa har ka daina kallon ƙwallonta, muka ce me? Haram. Daga lokacin da ka daina kallon ƙwallonta zuwa kafin a kira sallah, muka ce makaruhi, dan zai yi ta wani abu ya tare maka ita ko kuma na saman ka ya ganta. Daga lokacin da ta yi wannan zuwa daga lokacin da daga nan kuma zuwa kiran sallah muka ce makaruhi. Daga kiran sallah zuwa ta da iqama muka ce sunna. Manzo Allah ya ce sallu ma baina azani wal iqama, ku yi kiran sallah, ku yi nafila tsakanin kiran sallar magariba zuwa kama ta da iqama. Annabi ya faɗa har so ku ya ce liman sha ga wanda ya ga dama, sunna ne. Hudu take da shi. An gane? Malaya, da kai nake. Ka gane? Eh fa. Da kai nake. A'a, eh fa. Ba ka gane ba? Ai ba mutum a ge bayan ka ai. Ina garun ne a bayan ka ai. Ko akwai alƙawari ƙarfe 8 ne? Akwai alƙawari ƙarfe 8? Ka gane maratib guda huɗun nan amma? Ka gane ba? Ni na san bai gane ba. A ka bari tukunna. Ba magana wala ba. Bismillah, guda huɗu bayan magariba. A bayan la'asar guda huɗu zuwa magariba a tare iqama.
Idan aka yi sallar la'asar,
Daga la'asar
kafin rana ya faɗi, yi sallah.
kafin rana ya faɗi nafila makaruhi ne.
To ba na tuna Idan kuma rana ya ja zuwa ta faɗi,
Yawwa. Yawwa, daga yini. Aha. Haramun ne.
Idan kuma ta faɗi kafin a kira sallar
Aha. Jayyid wallahi. Aha. Makaruhi jayyid.
Idan aka kira sallar magariba kafin a yi a fara sallar magariba,
Eh. A tare iqama. Jayyid wallahi. Kai kuma kabbara dan Allah. Akwai mata? Amma abin mamaki akwai ilimi ba. A. Kuma kar ka mana haka mana kuma. Zai ɓata lamar. Ana so a ce masu mata su bi ilimi kuma kana so ka ce shi yasa? Kenan kana so ka ce in tambaye to bari ka gani, bari gani, bari gani. Sale gaya mishi. Tunda akwai mata gaya mar. Sale. Za ka samu kunya ba. To, a'a. Bar sale bar shi. Eh, bar shi. Yanzu an riƙe wannan? To mu da na safen da kace baka gane ba. Na safen yana ɗaukowa daga lokacin da alfijir ya fito. Lokacin da alfijir ya fito zuwa kai sallar rak'atayil fajr. Yin nafila da ba rak'atayil fajr, amma yanzu wannan kowa ya riƙe faɗa ɗaya zan yi. Daga fitowan alfijir zuwa lokacin kayi rak'atayil fajri, wata nafila ba rak'atayil fajr ba makaruhi. Ka riƙe? A wannan tsakanin daga fitowar alfijir zuwa a kira sallah, ita rak'atayil fajri sunna.
A kira sallah, daga yin kiran sallah zuwa ta da iqama, nafila a wannan tsakanin in banda tahiyatul masjid, in ka zo masallaci makaruhi. Babu ta nafila a wannan tsakanin, amma ba haramta maka ba. Ka gane? In ka zo masallaci tahiyatul masjid sunna, zawatul asbab ne, shi yasa ba ma so mu sata. Zan zo magana akan ta. Daga yin sallan asbahi zuwa har kafin rana ta fara fitowa, yin nafila makaruhi. Daga lokacin da rana ta fara fitowa tana ja hatta ya haske, haramun. Daga ta yi haske kafin tsawon inuwan mashi ya kai daidai da tsawon mashi, makaruhi. Daga lokacin da inuwan mashi ta kai daidai tsawon mashi, nafila sunna walaha. Ɗaya na faɗa. Mariya, za ka gwada? Me ya riga? Nawa muka faɗa, biyar ko shida? Amma waye zai iya gaya mun ba tsayawa? Na faɗa su zan faɗa. A kai ɗin, in ka faɗa yanzu gamboya, in ka faɗa yanzu kuma wallahi duk masu mata nan ba su ƙara mun magana ba. An riƙe? Waye zai iya gwada mun? Za ka iya gwada? Amma ba na son kuskure, kawai in ba za ka mun yi ɗaya za ka yi muci. Yau za ka yi gwada? Ina san akwai birena, ina san jawa. To first class material ya gama da shi. First class ba? Ba first class ma da shi ba? First class. Na san you can do it. Bismillah.
Ce daga lokacin da alfijir ya fito, mutum zai yi sallar raka'atul fajr sunna ne.
Yawwa. Daga
Bayan shi kuma duk wani makaruhi ne. Bayan alfijir ya keto, in mutum ya shiga masallaci tahiyatul masjid. Bayan shi kuma wannan shi sunna ne. Bayan shi kuma duk wani makaruhi ne.
Yawwa. Jayyid.
Daga bayan sallar asuba kan rana ta fito, duk wani sallah makaruhi ne. Daga ta fito har ta yi ja, duk wani sallah haramun.
Yawwa. Jayyid.
Har zuwa ta kai inuwa tsayin inuwan mashi. Daga bayan inuwan mashi kuma
Daga kan yawa shi tsawon inuwan mashi din fa Makruhi ne.
makaruhi.
A bayan nan sallan me?
Sunna. Tahiyatul wannan sallar
Sallar haka. Idan Allah kuma Allahu akbar, ni zan ma kabbara wallahi alazim. Kun yarda? In gwada? Abba, can you try? Me yasa? Oh, gane ne ba kai ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Malam Husaini, dan gwada mana. Za ka yi gwadawa? Bakwai ne. Asuba bakwai ne. Asuba bakwai, a magariba biyar. Ka ba mu na asuba bakwai. Na asuba bakwai din za ka yi ba mu? Jayyid. Eh, ba tsayawa.
Shi aka ce daga lokacin da aka kira sallah na fitowar alfijir, yin sallah da ba daga ajin fajr makaruhi.
Yawwa. Jayyid.
Idan kuma kai sallan a fajr kafin a shiga sallah,
Ita sai ka ce ita sunna ba? To mu je. Je ka mana, je ka daidai ne.
Bayan an idar da sallah an wuce wajen ba.
Je ka mana. Muna ji ne.
Bayan an idar da sallah, bayan an idar da sallar magarib a asuba, shi ma yin nafila makaruhi.
Eh. Jayyid.
Idan kuma rana ta fito kafin tsawon mashi inuwa, eh, fitowar rana
Daga fitowar rana dai. Aha, tana ja har ta yi haske.
tana ja, Eh, shi ma yin sallah wannan lokacin makaruhi.
Maha? Ah. Gyara mu ci, gyara mu ci, kai ƙoƙari ai.
Idan kuma Eh,
Haramun ba? Yawwa, lokacin da ta yi haske har zuwa
lokacin da ta yi haske kuma zai zama sunna wala.
A'a, akwai ɗaya kafin walahan. Shine maganan mashi ɗin dai.
Wancan na manta shi.
Ka manta shi? Ya yi ƙoƙari fa, ba laifi. Malam, yanzu dawo ko ka in wuce? Ya ce malam wuce. Amma kana ganewa? Me yake baka wuya? Alafasi? Ai ina ga abin is open ba? Al'amru wadih, alaysa kazalik? Ina ga abin an yi shi daki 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 daki. Ina ga a fili ne ba? Na ina ne baka wahala, na asuba ko na magariba? Ne baka wahala. So nake kake ganewa, eh? Na asuba guda bakwai? Guda bakwai? Kawai ka cire guda biyu ne sunna. Duk wasu sauran ka ɗauke su a makaruhi in ka riƙe lokutan su.
Bayan rana ta inuwar mashi, bayan rana ta fito, inuwar mashi ya kai tsawon mashi a haskawarta, gaban shi kawai walaha ne. Ka riƙe wannan? Daga fitowar alfijir zuwa har a kira sallah da kayatai alfijir ita ne sunna, duk sauran makaruhi ne kawai, shikenan. Biyar makaruhi, biyu sunna. Ina ga kamar na yi simplifying aikin. Eh, akwai haramun ɗaya, akwai haram ɗaya. Eh, haka akwai haram ɗaya, shine da rana tana ja har zuwa lokacin da za ta yi haske, haramun. Shikenan. Makaruhi a sunna biyu, haramun ɗaya, makaruhi huɗu, makaruhi huɗu. Ka riƙe su a haka kawai, ka riƙe wayannan kawai. Ka gane Hausa na? To mu wuce. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwayar Amr ibn Abasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya min sallah, ya min bayani kuma akan sallah. Yace amma ya manzo Allah, ni kada aban diwa diwa kawai amin nutsu a dunkulen da zan gane. Manzo Allah ya ce kai sallar asubahi. Idan kai sallar asubahi sai ka dakata da yin sallah har sai rana ta dago, dagwanta har sai inuwanta ya kai tsawon mashi. Kun ga yanzu wannan tsawon mashin da muke magana a nan ya juya akan tsawon mashin da muka yi magana a sallan azhar da la'asar. Kun yadda? A azhar da la'asar inuwar tafiya take ko? Amma wani inuwar kuma ina take yi? Baya take. Yawwa. Manzo Allah yake cewa ka bar sallah a lokacin saboda wannan rana tana fitowa ne tsakanin ƙahon shedan guda biyu, masu bautan rana, masu bautan shedan a lokacin suna ma rana sujada. Manzo Allah ya ce sannan sai ka sallaci sallah a bayan wani lokacin, sai walaha. An gane ai? Shine inuwar mashi yayi wa lokacin walaha yayi. Manzo Allah ya ce kana da dama ka yi ta sallah, ka yi ta sallan walaha, babu laifi. Zaka dakatu da yin sallah ne har sai lokacin da rana ta take a tsakiya. Daga kaga za ta take, annabi ce ka dakata da yin sallah. Me yasa? Saboda lokacin manzo Allah yake cewa jahannama tana ta farfasa, Ubangiji yana ƙara fusata, jahannama na tafasa. Manzo Allah ya ce daga lokacin da rana ta karkace shikenan sai kuma kai sallah. Ita ce me? Azhar. Manzo Allah ya ce kana da dama kai ta sallah, kai ta sallah har sai ya zama tsawon abu ya kai dadan tsayinsa, inuwar abu ya zama ta kai tsayinsa. Shine muka ce lokacin me ya shiga? La'asar ta shiga. Manzo Allah ya ce wannan sai kai sallar, dan wannan sallar farilla ce, mala'iku na zuwa. Daga nan annabi ce sai ka dakata da yin sallah har sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi sai magariba ta yi ko? Sannan annabi ce kana dama kai sallah. Sannan bayan nan lokacin sallah ne kuma yalwatacce kenan, bayan magariba kana dama kai ta nafila, ba hana ka ba, har sai lokacin da shafaki ya ɓace sai kai sallar da mashhuda ce, mala'iku na zuwa, sallar me? Isha'i. Manzo Allah ya ce bayan nan kuma kana dama kai sallah. Kaga yanzu a nan annabi ya gaya masa lokutan da ba a sallah da lokutan da ake sallan farillai, amma manzo Allah ya gaya masa haramtattun ne ko bai gaya masa makruhan ba. Akwai riwayar Uqba ibn Amir yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a lokuta guda uku ya hana mu yin sallan nafila a ciki, kuma ya hana mu binne gawawwakin mu. Wannan kuma na haramcin ne, lokacin da rana take fitowa ja kenan haramun ne. Lokacin da take a tsakiya jahannama na tafasa haramun ne. Lokacin da ta yi ja za ta faɗi haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a ciki. Sannan har binne gawan ma manzo Allah ya hana a binne gawa, ya hana kuma yi sallah a ciki. Na hana an nuqabbira fihinna mutana wa an nusalli fihinna. Manzo Allah ya hana a binne gawa kuma ya hana a yi sallah a ciki. Sannan akwai riwayar Malik daga Nafi' zuwa ga Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallar Juma'a, magana sallar nafila bayan kusa mala ya ce da kuma bayan sallar Juma'a ba har sai ka tafi gida. Annabi ya kasance idan yayi sallar Juma'a baya nafila a wajen, yakan tafi gida sai nafila a can. Aisha take cewa duk lokacin da manzo Allah ya gama sallar Juma'ansa in ya shigo gida zai yi nafila. To akwai riwayar kuma Abdullahi dan Umar tana cikin Sahihain. Ita ma kuma Annabi Abdullahi dan Umar ya ce ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Juma'a ba face yayi raka'a biyu a masallaci, in ya bar inda ya sallah sai matsa gefe nafila raka'a biyu. Aisha ta ce manzo Allah baya yin sallar Juma'a sai ya shigo gida ya nafila raka'a huɗu. Wannan ruwaya guda biyu Aisha Abdullahi dan Umar sai jawo saɓani wajen malamai. Wasu malamai suka ce idan har manzo Allah yayi sallar Juma'a zai yi nafila a masallaci raka'a biyu yake yi. Kun gane karatun? Hadisin Abdullahi dan Umar kenan.
In amma bai yi nafilan a masallaci ba, gida zai shiga nafilan sai raka'a nawa? Hadisin waye? Aisha. Amma Shaukani yake cewa ma wannan ruwa hadisin duka Imam Shaukani ya kawo cikin Al-Awdar, ya ce wasu malamai sun ce kai in muka kalli ruwayoyin kowa ya kawo ruwa sabil jazm. Ana ya ce jazm shine mutum ya karfafi maganarsa. Abdullahi dan Umar ya ce duk lokacin da manzo Allah ya sallar nafila, ya sallar Juma'a, sai na ga yayi nafila raka'a biyu a masallaci. Kina kowace Juma'a ba? Aisha ta ce babu Juma'a da manzon Allah zai ya shigo gida face sai yayi nafila raka'a huɗu. Kun gane? To sai kawo kowa ya ce duk Juma'a, duk Juma'a. To sai malamai suka ce idan har Annabi yayi sallar Juma'a, yakan yi nafila raka'a biyu ne bayan sallar Juma'a a masallaci. Kun ji wannan? In ya shiga gida kuma sai ya raka'a huɗu. Yasa suka ce to kana da dama ka yi shida, amma ba a cikin masallaci za ka yi shidan ba. Idan a iya masallaci za ka yi sai ka yi nawa? Idan a gida kaɗai za ka yi sai ka nawa? Idan kuma kana so za ka yi biyu a ina? Hudu a ina? A gida. Kowanne kai babu laifi yayi. Kowanne ka ɗauka yayi dan ka dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai suka ce kaman Ihkamul Ihkam Ibn Qayyim a cikin sharhin Umda ya ce idan muka kalli ruwayoyin ma iya ɗaukan wa istinbadin wani hukunci. In kun kula manzo Allah yana rawatib a rayuwarsa ai. Ko? Yana rawatib. A rawatib sallan azhar kai raka'a nawa take da shi? Waye ce mun huɗu? Shida ne. Rawatib din azhar ita kadai shida ne ai. Mun yi magana a nan ba? Muka ce huɗu kafin me? Azhar, sai ai sallan azhar, sai ai nawa? Biyu. Ita kadai tana da guda shida ba? To sai suka ce a ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hadisai ba a taɓa rawaito akwai ran da manzon Allah ranar Juma'a ya shigo masallaci yayi nafila kafin ya hau minbari ba a taɓa rawaitowa ba. Kenan kaga hudun da ya kamata yayi kafin azhar kenan baya samun daman yi. Saboda yana zuwa ina yake hawa? Minbari. A rawatib kuma muka ce bayan azhar akwai nawa? To ku kalli ruwayar Abdullahi dan Umar. In ku kalli ruwayar Abdullahi dan Umar nawa ya ce Annabi na yi a bayan sallan Juma'a? Ita ce kenan ta bayan rawatib. Wadda manzo Allah bai samu daman yayi ba, ai kaga lokacin ta yanzu ya riga ya wuce, amma ta zama bashi akan manzon Allah. Tunda shi sallah ya biyo, in aka biyo shi bashi sallah sai ya biya, kamar yadda muka faɗa da za a nafil da yake bayan la'asar mun faɗa ba. Kenan wancan hudun da yake ya kamata yayi kafin Juma'a, kafin azhar ne bai samu yayi ba saboda ranar Juma'a ne minbari ya hau, su yake komawa gida yayi. Kenan rawatib ne. Sai mu ce in muka ɗauki wannan riwayar kamar Ibn Qayyim yake faɗa, sai mu ce ita Juma'a ba ta da rawatib kenan. A ranar Juma'a babu rawatib. Juma'a ba ta da rawatib ai. Yanzu wannan rawatib da manzon Allah ya nawa sallah ce? Na azhar, tunda Juma'a tana aikin Idi kuma tana aikin azhar ne. Da haka Juma'a ba ta da rawatib na da sai manzon Allah yake biya a nan. Kanuri, Fanuma. Fanuma? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma kada ce a maimaita ba? A bar magana maimaitawan ba? Kun tuna ta wanda nace a maimaita ce akramakallahu. Kun tuna a nan ne ko? Ko magana kuɗi ne muka yi na sahabbai ko? Nace sahabbai suna yusuna ala anfusi malau kana bihim kasasa, daga an ce nawa ne aljihun ko zaka ce ka bayar. Nace kai nawa ne aljihunka? Ce akramakallahu. Nace a maganan kuɗi ake yanzu wai sahabbai tambaya suke nawa ne a jikinka wani sai ya faɗa sai ya ɗauka bayar. Yace yanzu ya kai nawa ne a jikinka? Ya ce akramakallahu. Kinan ba zai faɗa ba ne yayi. Yanzu mun gane maganganu? Magana nawa muka yi akan wannan matsalar? Magana nawa? Akan wannan matsalar magana nawa ne? Masail nawa ne? Hudu ne. Hudu ba? Hudu ne yayi. Hudu ne akan wannan matsalar ta sallan Juma'a da malam ai maganan mai ahlari ne ya kawo maka wannan tafsilin cewa a bayan sallar Juma'a babu nafila ko sai dai in zaka je gida sai kai biyu. Shi yasa muka faɗi wannan hukuncin. Misali huɗu muka ce a nan. Ba fa yanzu kan zaka yi gwadawa ba. Misali huɗu ne. Ni ba na so ka dinga ci a annan ko yaushe ka dinga ɗan ƙoƙarta ko dai ka yi yawwa
Ya dinga raka'a
yawwa a masallaci. To na baka yawwa na biyu biyu a huɗu a gida.
kuma a gida.
Yawwa kana da wannan zaɓin.
Kenan kaga zabi na farko, ko dai kai biyu a masallaci shikenan babu ruwanka. Eh, ko kuma in ka je gida sai kai nawa? Yau sai wanne? Okay, wanda ka riƙe to waye zai taimaka mai? Ba wancan me shi jallabiyan? Ba ana yi nisa ba. Waye zai taimaka? Yanzu kan mutum ya zaba da kanshi. Ko dai shida a gida? Na? Yau sai dai ko dai kai biyu a masallaci huɗu a gida ya zama shida muka ce dai ba? Shi ne zaɓin farko muka ce ko dai kai biyu a masallaci kawai shi kenan hadisin Abdullahi dan Umar. Baka ɗauki hadisin Aisha ba. Na biyu ko dai ka ɗauki hadisin Aisha ka bar na Abdullahi dan Umar. Kenan ba za ka yi biyu a masallaci ka gida kai nawa? Hudu. Ko kuma ka yi me? Biyu a masallaci biyu a gida ya zama nawa? Shida muka ce. Ya zama rawatib ai. Ya zama rawatib ba? Ko kuma kana so ka hada su duka. Ka biya bashi ne yanzu ka biyan bashi kai. Biyan bashi rawatib. Ka fahimce ni? Masala guda huɗu ne. Ko a ina? Eh, Shaukani ya ce al'amru ilaik. Shi yasa akwai sahabban manzon Allah kamar su Abdullahi dan Mas'ud in ban manta ba, kamar su Huzaifa daga cikin tabi'a akwai su abin nan Ibn Sirin, akwai su Al-Hasan al-Basri daga an yi sallan Juma'a sai su raka'a shida a masallaci. Eh, su haka suke saboda kar su tafi gida ko ba gida su je ba, akwai daga nan kasuwa zai koma kawai sai shida shi a masallaci. An gane? To sannan wayannan lokutan da muka faɗa akwai sallolin da babu laifi ya halatta ka yi su. Ko da ba a wayannan ko da kaga a wayannan lokutan muka ce malai ce akwai sallar makaruhi makaruhi. To da lokutan haramun da lokutan makaruhi akwai sallolin da babu laifi ya halatta ka yi su. Misali kaga yanzu kamar sallar kusufi. Sallar kusufi kisfewar rana ko kisfewar wata. Ita yanzu babu wani maganan ai rana ta yi ja ba ta yi ja ba babu. Ai dalili ne kawo ta yi. Rana kawai sai a ga rana bata da lafiya, an yi eclipse of the sun. Rana bata da lafiya. Yanzu kawai ba maganan wani ai 12 rana ne. In dai an samu kisfewa 12 rana kawai sai ayi sallah. Sallar kusufi kaga sababi ne kawo ta. Rana za ta faɗi sai a ga ta yi kusufi. Rana za ta fito sai a ga ta yi kusufi. Yanzu a nan kana sallah ba wai kana sallar nafila ba ne mutlaka, kana sallar nafila ne saboda wani sababi da shari'a ta baka dama. A sallar juma'a ya halatta ka yi sallar nafila a lokacin da Allah ya haramta. Annabi ya ba da wannan damar. Abi Hurairah yake cewa idan muka je masallaci sallar juma'a, annabi yana cewa duk wanda ya zo sallar juma'a masallaci yayi alwalarsa, yayi wanka a gida, ya sa kayansa mai kyau, ya sa turaren gidansa, ya zo masallaci wa sallama badalahu, ya sallaci abin da Allah ya bashi dama, ya zo kusa da limami, ya yi shiru bai yi lagau ba, bai yi surutu ba, har limami ya zo ya kuɗu ba, bai yi wasa ba, aka yi sallar juma'a, manzo Allah ya ce za a rubuta masa lada na wannan satin gaba da ƙarin kwana 3 a gaba. Bonus za a bai shi. Abin da kai na satin da ya wuce za a baka ladansa kyauta da ƙarin kwana 3, kwana 10. Kaga Abu Hurairah sai yake cewa a lokacin da muke zuwa masallaci, muna zuwa masallacin manzon dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar juma'a sai daga rana ta yi zawali. Wani lokaci Annabi yana sallar juma'a ma kafin kaman 9, 10 ko 11 haka. Wani lokaci akwai ruwa da suka nuna a cikin Abi Dawud, manzo Allah ya yi sallar juma'a rana tsakiya ma. To sai malamai suka ce wannan damar da Annabi ya bayar, ita juma'a an ka kula sallah ce wadda aiki biyu take, tana sallan idi ne kuma tana sallah, tana mai gurbin idi, tana mai gurbin azhar ne. Da haka kenan nafilar da manzo Allah ya ba da dama a yi in ka shiga masallaci, sahabbai suna zuwa kafin ta yi zawali, har ta yi zawali suna nafila, Annabi sannan ya fito ayi sallah, Annabi bai hana su ba. Wannan ya nuna kenan a wannan lokacin da rana ta take a tsakiya a ranar juma'a haramcin yana faɗuwa. Kun fahimce ni? Kamar da haramci yake faɗuwa da muka ce idan ta yi kusufi tana fitowa sai aga ta fito ba lafiya, za a yi sallah. Za ta faɗi ba lafiya, za a yi sallah. Kina haramcin ya tashi ya koma halal. Malamin gane kuwa? Sannan malamai suka ce binne sallar gawa da Annabi ya hana a lokacin da rana take fitowa, ko lokacin da rana ta take, ko lokacin da rana take faɗuwa, duk muka ce sallar gawa a lokacin haramun ne ai. Amma malamai suka ce idan aka gawar, idan aka bari sai rana ta gama fitowa, za ta gama zagwanyewa duka. Amma yanzu daga nan kaga muka ce aka at least zaka ba da minti 15, ai muka ce sati biyu ce ba, daga fitowar da zaka ba da minti 15. To idan misali gawar acid aka zuba mata, an zuba wa gawa acid, Sai zama acid ɗin yana ta cin jikinta, tana ta dagargajewa. Tun yanzu gashi na ana iya a lallaba a tattara naman. Idan aka bari ko wuta ta gama cin gawar, kawai gawar sai ƙara mai, kasan ɗan yana da mai, man sai ƙara fita yake, naman yana ta bin man. Ya zama idan aka jira da minti 15 ba za a ma iya samun abin da za a ci abin ne ba, yanzu ya zama larura sai a je abin ne. Ko kuma yanzu ga gawan nan, amma daga nan zuwa minti 15 muna jin tsoron kidnappers, yan fashi da makami, yan hari, yan waye za su iya zuwa su far mana. Daga nan zuwa 15 wajen nan babu haɗari. Ko misali a ce lokacin ana kulle gari, 6 za a kulle gari, ga kun taho da gawa, ba zai yi ku ɗauko ta ba. 6 yanzu da rabi. In ku ce za ku jira har sai rana ta faɗi 6:20 ko da kwata kuma ta sallah, za ku kwana a bakin gari. Yanzu ya zama larura, sai kuma ta sallah a wannan lokacin Allah zai karɓa a haka. Haramcin ya tashi saboda larura ta zo ta. Muna ganewa kuwa? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai mu tashi kenan faslun fi shuruɗis salah ko? Fa subhana na'am.
Zai zama daga cikin wannan hatsari a kunna gawa daga baya sai an saka.
Eh, yana iya halatta sosai ma kuwa, in dai hadarin ya matso kusan da ba za ku yi kamar sallah ba, kuna iya, in dai abin da za ku iya shine in kuka ce, in kuka auna lokacin, in kuka ce za ku yi sallah ku binne, za ku yi fadawa cikin hatsari. Yanzu abu mafi girma da gawa ta buƙata shine almuwara, abin ne tan ya zama ainiha a daina ganinta, to sai ku binne, sai ku yi masa salatul ghaib. Ya halatta sosai ma.
Tayyatul masjid ko da yaushe za
Ko da salatul asbab su takwas ne: tahiyatul masjid, sujudu shukr, istikhara, nafilat dawafi. An gane dukkan su bakwai ɗin nan ko su takwas ya halatta ko da lokacin da ba a sallah ya halatta kai su, don su zawatul asbab ne. Da hadisin Bilal da abin nan nafilatul wudu da manzo Allah ya ce na ji tafiyar takalminka a gidan aljanna, me kake? Yace wallahi manzo Allah, in dai akwai wani aiki da nake fatan Allah zai ban aljanna da shi shine in dai Allah ta karye sai na sake alwala, na sake kuma sai na nafila a kowane lokaci. Da haka wannan zawatul asbab su ba sa ciki, kowane lokaci ya halatta kai su kawai. Eh.
Za ka iya nafila a bayan sallar Juma'a ko a cikin rawatib?
A sosai ma kuwa, ai bayan, ai kamar ka ce tsakanin azhar da asar ne ai. Ai tsakanin azhar da asar ai ba hana nafila ba. Sauran da aka hana nafila tsakanin shi daga asbahi zuwa kafin rana ta fito da kuma la'asar zuwa kafin rana ta faɗi, nan ne kawai aka hana, amma kowane lokaci halatta kai nafila. Eh, shaki ce nafil mutlaqa. Zaka wannan kanka Allah bai daura maka ba. Kai zaka daura kanka ce to bari mu Allah nafila raka'a 7, 8, raka'a 10, raka'a 15, bari mu wa Allah mutlaqa. Su wannan shari'a bata kawai ta bar maka lokaci, bata ma iyaka ba. Shaki ce nafil mutlaqa. Su ne da muka ce kana da dama idan kana yin su ka rikidar da su, idan kana yin muqayyidat kai afwan, idan kana yin nafila muqayyada, ba na faɗi matsala a nan ba, idan kana nafila muqayyada kana da dama ka rikidar da ta koma nafila mutlaqa. Misali yanzu kawai ka tashi kana yin a nafila ka na bayan na rawatib, da niyyar rawatib ka tashi, kaga rawatib ai shari'a ta sa maka su ai, kuma an gaya ma adadin da zaka yi, yanzu wannan an ma kaidi, an ma cirki. To ka tashi ka kabbarta rawatib na bayan azhar raka'a nawa? Biyu. Ka kabbarta sai ka tuna ashe kayi, amma niyyarka da kai kabbara har kai raka'a ɗaya ma, kaga a niyyarka da kabbara ka me kake nufin yi? Rawatib. Kaga ai muqayyad ce, shari'a ta iyakance maka ita, sai ka tuna ashe ka riga kayi, ka riga kayi. Ko kuma ka ɗauka manta ashe da safe baka yi na safe ba, baka yi na kafin azhar din ba, to yanzu kai wannan ma ai ba za ka yi samun sha bai kace ka fasa. To kana da dama ka rikidar da ita koma nafila mutlaka kawai a niyyar, kawai sai yanzu ka juya niyyar ka ce kawai ta koma nafila haka, to sai ka yi biyu, huɗu, biyar, shida. Amma idan ka zo kai ka ce kai bari mu Allah nafila raka'a huɗu kawai haka, ka kabbarta sai ka tuna a ashe fa na ɗauko rawatib da asuba, yanzu bari mai da wannan ta koma rawatib. Daga ka canza niyya gaba ɗaya su rushe, ba wannan ba wannan, duka su rushe. Ka gano sar? Yawwa, daga mutlaka, daga muqayyida ana iya komawa mutlaka saboda ta fi ta ƙarfi, amma daga mutlaka ba zai yi ka koma muqayyida ba. Ka gano sannan? Kamar azumi ne, kana nafila na Litinin da Alhamis, ka ce ka fasa, bari ka mai da shi biyan bashi Ramadan, duk ya rushe. Yanzu kana da azumi sai ka ce na yi niyan na yi niyya na kare azumin nan, na yi niyya ma na kare azumin, azumin shi kenan ya riga kare, ni da kare ta kare azumi yi mana. Ka gane wannan? Shi yasa malamai suke magana akan dole mutum ya dinga kula wajen canza niyya, daga ina ne zai iya switching, daga ina ne ba zai iya switching ba. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Na'am.
Rama sallar.